Akwai falala mai tarin yawa a kansa. Babban falalarsa shine hadisin da ya ce as-sawmu li wa ana ajzi bihi, azumi nawa ne, ni nake sakayya da shi. Mutum ya bar abincinsa, ya bar abin shansa, ya bar sha'awarsa don ganin girman Allah. To Allah ta'ala zai ba shi ladan da ba a san irinsa ba. Shi yasa wani da ya tambayi Annabi sallallahu me zan ci, kai ta azumi, saboda ba makamancinsa. Azumi yana ƙara alaƙa mutum da Allah, yana ƙara tabbatar da imaninka da Allah, yana ƙara nuna imaninka da Allah, domin za ka iya shiga ɗaki ka ci abinci wani bai sani ba, amma saboda ganin girman da kake wa Allah ba za ka yi haka ba. Sannan abu na biyu shine sallah. Sallah dama ita ce bayan tauhidi ba abin da ya kai sallah. Kuma sallah tana da nafila, tana da farilla. Ko mafi yawan sallolin nan dama an fi son a yi su ko da daddare ko da rana, ko kuma su zama a jikin farilla. Akwai hadisin Ummu Salama da ya zo da raka'a 12. Idan mutum ya riƙe wannan raka'a 12, ranar alkiyama za a buɗe masa ƙofa aljanna guda takwas, a ce ya zaɓi ta inda yake so ya shiga. Kai raka'a huɗu kafin kai azahar, kai raka'a biyu bayan kai azahar, kai raka'a biyu bayan kai magariba, kai raka'a biyu bayan kai isha, kai raka'a biyu kafin kai asuba. Wannan su ne raka'a 12 da ake so ka riƙe su gangam, ka kai wasa da su inda ba a halin tafiya ba. Za ka samu lada mai yawa a gurin Allah ta'ala. Daga ciki shine za a baka in shiga aljanna za ka zaɓi ƙofar da kake so. Sannan ga koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana raka'a 11 da daddare, ya wata ran ya tsawaita, wata ran ya yi su gajeru, wata ran a farkon dare, wata ran a tsakiyar dare, wata ran a ƙarshen dare, wata ran ya yi shi kaɗai, wata ran kuma a bi shi jam'i. Waɗannan raka'a 11 in ka haɗa ta da waccan raka'a 12, an samu raka'a 20 kenan da uku, an samu 23. To sai farilla da kake yi raka'a 17, azahar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha huɗu, asuba biyu. In ka haɗa 17 da 11 da 11 da 12, an samu raka'a 40. To wannan 40 ɗin ka riƙe ta da kyau. Ko kai kaɗai ne ka yi raka'a 11 da daddare, in a jam'i ne ka raka'a 11 da daddare. In ka ƙara babu laifi, amma dai 11n ake so, don Annabi sallallahu alaihi wasallama baya ƙara akan 11n. Wata ran yayi su da tsawo, wata ran yayi su gajeru, wata ran yayi su da wuri, wata ran sai yayi bacci ya kwanta, wata ran sai yayi su zai kwanta, wata ran sai ya kwanta zai yi su, wata rana yayi su a farkon dare, wata ran a ƙarshen dare, wata ran a tsakiyar dare. Ga wutiri kuma. Wutiri shine ana iya yin saraka a ɗaya zalla, ana iya yin uku, ana iya yin biyar, ana iya yin bakwai, ana iya yin tara, ana iya yin 11, ana iya yin 13. Wutiri shine ƙarin raka'a ɗaya akan raka'o'in dare, sai ya zame musu wutiri. To sannan kuma akwai sallar duha, sallar hantsi, wanda ana yin raka'a biyu, ana yin raka'a huɗu, ana yin raka'a shida, ana yin raka'a takwas ma wasu lokutan, har ma raka'a 12 an ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da hantsi, wanda ake zaton ko ramo sallar dare ne ko ita duha ce take yin tsawo har ta kai raka'a 12. Kun ga waɗannan nafilfili ne da mutum zai yi. Akwai mutlaqan, akwai muqayyad. Akwai nafilfili na marasa iyaka, akwai masu iyaka. Marasa iyaka shine ka ɗora wa kanka cewa Ramadana zaka dinga nafilfili kullum, bayan kayi waɗannan zaka ƙara don samun lokaci da ƙarin lada. Wannan duk babu laifi a cikin nafilfili waɗanda ba zo musu da iyaka ba. Masu iyaka kuma tsaya kan iyakarsu, marasa iyaka kuma wanda aka ba da dama a ta yi, sai mutum ya ɗebi yadda zai yi, tunda ko ba iyakan da dole kai zaka wa kanka iyaka yadda zaka iya. Sannan abu na uku shine ciyarwa. Ciyarwa tana da falala. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ittaqin nara walau bi shiqqi tamra, ka kiyaye kanka da wuta ko da da sadaka tsagin dabino ne. A ce baka mallaki komai a duniya ba sai dai dabino ƙwaya ɗaya, to maimakon ka cinye ƙwaya ɗayan, ka tsaga ka ɗau rabi ka ci, ka ba wani rabi. Allah zai iya tsare ka wuta sakamakon wannan sadaka da kai ta rabin dabino. To ina ga wanda ya kunu ko ya koko ko ya fura ko ya lamurje ko ya soɓo ko ya ƙosai da koko da waina, ya kek, ya ba da ruwa, ya ba da dabino ga masu azumi suka buɗe baki. Wannan ai ladansa Allah ne kaɗai ya sani. Mu da muke da zunuban nan da yawa, muke da takaita wajen ayyukan ibada nan da yawa, in mun samu dama mu yawaita, tunda ba samun dama muke mu yi ba. To a Ramadanan nan ya kamata wanda zai iya ci da mutum biyu kullum, ko uku kullum, ko ɗaya kullum, ko biyar, ko 10, ko 100, ko 1000, ko 100,000 kullum. In dai kana da hali kai ciyarwa da yawa a Ramadana ga masu sahur, ga masu buɗe baki, da kuma waɗanda suke suna son su yi azumin amma saboda talauci da karewa arziki ba su da damar da za su yi. To ka yawaita ba da sadaka ta wato ko ɗanyen abinci ko dafaffe ko da yawa ko kaɗan, kakkare na abin da zaka ba kuma kakkare na wanda zaka ba. Da wani kana ganin sa da babbar riga nan, wataƙila ma bai ci ba, wataƙila ma bai sahur ba, kuma yana tunanin ma ya zai yi buɗe baki. To.
To kaga wannan taimakawa mutane da abin da za su yi sahur su yi buɗe baki da yalwata mutane, in ma ba za ka iya bayarwa sadaka ba, to ko ciyarwa ne ko ragi ne kai a wajen siyarwar, kai subsidy, ka rage wa mutane wato abin da za su siya din, ka rage. In kana siyarwa 10,000 ka ce ya koma 8,000 albarkacin azumi. Wallahi Allah zaka ga buɗe a cikin al'amarinka saboda ka sassauta al'ummar musulmi. Arrahimun yarhamuhum arrahman, yarhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Sana abu na huɗu shine wato addu'a. Lalle azumi watan addu'a ne. Mu yi amfani da lokutan da muke tsakar yin azumi mu yi addu'a da yawa, domin addu'a mai azumi ba a maido da ita. Mu yi amfani da lokacin buɗe baki mu yi addu'o'i da yawa, domin lokacin buɗe baki lokaci ne na amsa addu'a. Mu yi amfani da lokacin sahur, shi ma lokaci ne na addu'a, lokaci ne da Allah yake cewa ina masu, Allah yana sakkowa sakko da ta dace da shi, yana cewa ina masu nema in ba su, ina masu roƙo in ba su, ina masu buƙata in biya musu. To kaga lokacin sahur ne wannan lokacin. To kaga za mu yi amfani da waɗannan, muna da shi guda 30 30 30, kana da lokaci kusan 90 wanda za ka yawaita addu'a. Ga juma'a, juma'a za ta faɗo a Ramadana, dama juma'a akwai lokacin karɓar addu'a, kuma gashi ta faɗo a Ramadana, kaga darajar ta ya ƙaru. To sai mu yi amfani da wannan, mu yi wa kanmu addu'a ta gari, mu yi wa ƴaƴanmu, mu yi wa iyayenmu, mu wa matanmu, mu wa al'umma musulmi, mu wa al'umma duk duniya ma, kowa ma ya zauna lafiya, domin zaman lafiyan kowa zaman lafiyan ka ne. Sannan mu yi wa ƙasarmu addu'a, mu yi wa shugabanninmu addu'a, mu yi wa malamanmu addu'a, mu yi wa iyayenmu addu'a, mu yi wa kanmu addu'a, mu yi addu'a duk wata musifa da duk wani bala'i da duk wani tashin hankali da duk wata musifa da duk yaƙi da kashe-kashe da annoba da kwalara da bala'i, duka Allah ya tsare mu, ya tsare al'umma, mu ya tsare duniya baki ɗaya. A zauna lafiya, domin ko me kake yi in ba zaman lafiya ba za ka ci nasara ba. To ai amfani da Ramadana wajen roƙon alkhairi da fatan alheri. Sannan abu na biyar shine karatun Alƙur'ani. Alƙur'ani dama kafin ma ya zama watan Ramadana sai da ya zama watan Alƙur'ani. Domin Allah ya ce shaharu Ramadana allazi unzila fihi alqur'anu, a ciki aka saukar da Qur'ani. Da haka watan Qur'ani ne, watan Ramadana ne. A yi amfani da wannan dama wajen yawaita karatun Alƙur'ani da sauraron karatun Alƙur'ani da halartar majalisosin da ake karatun Alƙur'ani, domin Alƙur'ani dama ai Allah ta'ala ya gaya mana cewa yatlunahu haqqa tilawatihi. Haqqa tilawatihi ya hada da koyan karatunsa, haqqa tilawati ya hada da kyakkyawan binsa, haqqa tilawati ya hada da fahimtar hukunce-hukuncensa da aiki da su. Akwai tilawatul hurufi, akwai tilawatul ittiba, akwai kuma tilawa bi ma'anar ittiba, ka bi Alqur'ani, ka bi hukunce-hukuncensa, ka yi aiki da su, ka bi labaransa, ka gasgata su, ka kuma ɗauki izina daga cikinsu. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya ce innal qur'ana shafi'un mushaffa'un, Qur'ani mai ceto ne abin bawa ceto. Kuma ya ce qira'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamah shafi'an li ashabihi, ku karanta Qur'ani zai zo ranar alkiyama yana ceton masu karatunsa. Sannan ya ga wani majalisin Alqur'ani akan lulluɓe shi da wasu manyan darajoji guda huɗu. Nazala alaihim sakinatu, gashiyarhum rahmatu, hafarhum malaikatu, zakarahum Allah fi man indahu. Za a samu daraja ta farko a majalisin Alqur'ani shine Allah ta'ala zai ambaci waɗannan mutanen, sannan kuma mala'iku za su sauka suna roƙa musu gafaran Allah, nutsuwa ta sauka a gare su, rahama za ta sauka a gare su. Duk wannan kuma sakamako ne na sauraron Alƙur'ani. Da haka mu yi ƙoƙari mu raya dararenmu da yammacinmu da safiyanmu da majalisosinmu da karatun Ƙur'ani da sauraron Alƙur'ani da bibiyan majalisin tafsiran Alƙur'ani. Ga sunan baje-baje sai wanda ka zaɓa, amma ka duba wanda zaka saurara ka tabbata wanda ya iya tafsiri ne, wanda kuma yake da alamar tsoron Allah da kuma fassara Ƙur'ani yadda ya dace. Sana abu na shida shine itikafi. Itikafi a Ramadana shi ma a ƙarshen Ramadana kwana 10, ko in ba za ka iya kwana 10 ba ma, ko kwana ɗaya ne ka je kai a masallaci. Don wani a rayuwarsa bai taɓa yin awa 24 a cikin masallaci ba. To ka gwada cewa yin awa 24 a cikin masallaci wani irin canji za ka samu, ko wani irin canji zai kawo maka a rayuwarka. A ce ka kashe wayarka, ka aje komai, ka shiga masallaci, ka yi awa 24 a zahar, al'asar, magariba, isha, asuba, ka kwana a masallaci, rana ta fito maka a masallaci, ta faɗi kana masallaci. Ko kwana ɗaya kai za ka ji wani irin canji a rayuwarka sakamakon ka je ka yi awa 24 a cikin masallaci. Ka shagala ko da karatun Qur'ani ko da tasbihi ko da tahmidi ko da kabbara ko da salati ko da istighfari ko ma da tunanin makomaka a duniya. Duniya za ta kare, za a tafi lahira, lahira ga yadda take, ga yadda duniya take da sauransu. Ko kai tunanin wato abubuwan da kai na alheri ka ƙara, ko abin da kake na kuskure ka rage. Duka waɗannan mutum zai koyi a cikin itikafi. Sannan ga yin umara a Ramadan. Wanda ya umara a Ramadana kamar yayi haji ne tare da manzon Allah alaihi salatu wassalam. Wannan ke sa ake dandazo a cika Makka, a cika Madina Domin samun wannan falala da wannan alheri na duk mutumin da ya yi umara a Ramadana, kamar ya yi haji ne tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san ku haji tare da manzo Allah ai babu wata hajjin da ta kai wannan. To amma dan a ba mutane dama su je su yi aikin alheri, sai aka kwatanta wannan lada da zaka samu kamar wato da wancan, wato zuwa ka je kai haji tare da manzo Allah alaihi salatu wassalam. To kaga waɗannan su ne manyan ibadu waɗanda ake so a mai da hankali a nace a cikin Ramadana. To shi kuma zai haifar maka da manyan abubuwa guda uku. Shine na farko, mutum zai koyi tausayi. Ramadana a harka ita ijtima'iyya, bayan kasancewa su bauta ga Allah, to yana koya mutum tausayi. In kai kana da halin da zaka ci, Allah ya dakatar da kai gabarin ci da sha da iyalinka, to wani fa yana da bai da halin ma da zai ci ko ba azumi yake ba. Wanda zai saka koyi tausayi idan wani ba shi da shi, ko ka ji wani yana jin yunwa, ko yana jin kishirwa, ko yana cikin fatara, ko yana cikin tsiya, ko yana cikin talauci, ko yana halin rashi, ko halin wahala ko kunci, zaka koyi tausayin da zaka tausaya masa. Man la yarham la yurham, wanda baya tausayi ba za a tausaya masa ba. Kuma yake cewa wani musulunci yafi, ya ce an tut'ima ta'ama wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Me musulunci ya ce? Abu biyu ne: ka ciyar da abinci kuma kai sallama wa mutum, ko ka san shi ko baka san shi ba, inda ka ga alamar musulunci tare da shi kai masa sallama. To da haka waɗannan halayya ce da ɗabi'a mai kyau da musulunci ya koya mana. Sannan zai mu koyi takawa, wanda na yi bayani a baya cewa takawa kuma za ta kai mutum zuwa ga samun nagarta, nagarta kuma za ta kai mutum zuwa ga aljanna. Sannan za a koyi haƙuri. Haƙurin nan dama yana da babuka guda uku. Akwai haƙuri wajen bin Allah, wato sai an yi haƙuri za a bi dokokin Allah. Yi sai ka yi haƙuri, bari sai ka yi haƙuri. Sai ka yi haƙuri za ka iya tabbatar da umarnin Allah na ayi. Sai ka yi haƙuri za ka iya tabbatar da umarnin Allah na a bari. Sai ka yi haƙuri za ka iya jurewa ƙaddara mai raɗaɗi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mumin yana da ban mamaki. Mumini yana da ban mamaki. Ban mamaki na mumini shine wato in ya samu sai ya ce daga Allah ne yayi godiya, in ya rasa ya ce daga Allah ne yayi haƙuri. Ba za ka taɓa samun wanda zai samu ya gode wa Allah, ya rasa ya gode wa Allah, ya yi haƙuri ba sai mumini. Amar ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu lahu khair, al'amarinsa duka akwai alheri a ciki. To wannan shi ma yana cikin darasin da aka koya. To mun gama da waɗannan ɓangarori guda bakwai da guda wato uku, an samu guda 10. Sai abubuwa.